Yana da kyau jajantawa ga al'umma na ƙasar Nijar, wayanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddarta da ganin rana ita jiya ko wata shekaran jiya zuwa yau dai abubuwan da ke faruwa wanda ba su da daɗi ko kaɗan. Tabbas kifar da gwamnati, zanga-zanga, Musulunci bai zo da ita ba. Ko da wasu sun so su gyara, bai gyaruwa, tunda Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'una ba su yi ba, atba'u tabi'ina ba su yi ba. Duk wanda ka iya gyara, duk wanda ka iya son ka jawo abin ya zama daidai, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. In ko biliyan 1000 za ka rinka samu, ba a dai cin nasara. Duk ƙasashe mun ga waɗanda ke goyon bayan zanga-zanga, mune musu inkari. Ga abin da ya faru nan na zanga-zanga na ƙasar Sudan. Ga yanan duk lokacin da demokradiyya ta wa mutum kaka gida, ya zan ya samu gibi, bai kai ga abin da yake so ba, sai dai Allah ya tsare. ‘Yan kaɗan ne ke iya haƙuri ba su ce a yi zanga-zanga a abin nan ba. Ka dubi irin ƙoƙari na Abiola lokacin da aka samu matsala, ya ci mulki, amma gwamnati ta wannan lokacin bata bashi ba. Ƙila akwai wani abin da take gani. Amma ya me ya faru? Shi da kanshi da bakin shi, firar shi na nan da ya waje na cewa yana son a kawo ma Najeriya hari, a yaƙi wayannan da suka ki bashi mulki. Yan an zo su za a yaƙa ko mu? Mu za a yaƙa. To ka gani, wannan shine matsala. To har yanzu matsalolin kenan. Idan an kai siyasa wani bai samu ba, shike ta faru ta ƙare akan talaka. Yanzu in ka je wajen zanga-zangar, idan an ɗauko ma hoton masu zanga-zanga, babu ministan Nijar ciki, babu gwamna, babu ɗan majalisa. Talakawan nan dai ne da ake wa kyautar 50,000, su 10 a ce su raba, su ne ka zanga-zanga. Wallahi malam, su manyan ba su yi, su suna iya sace miliyan 500 ba wanda ya sani, amma su baka 50,000 su ce ka je ka yi kuwa, ka yi zanga-zanga, saboda ɗaya baka san ciwon kanka ba. Duk waɗannan da muke ta cewa sun yi ƙoƙari wani iri, duk sun yi ƙoƙari, sun ɗara wasu ne, amma wallahi duk sun ci amanar talakawa. Kada ka cire kowa sai ‘yan kaɗan wayanda su ma Allah subhanahu wata'ala ya san su. Akwai wanda ake wa shaida gurgudu na abin da ya bayyana, amma Allah ɗaya san uwar kwaɗo. Don haka talaka, ka iya kanka da zanga-zanga. Mu mun ci riba mummuna ta zanga-zanga don ta tarwatse muna ƙasa. Albashir na nan, malamai wayanda ke ganin malamai ne, wasu sun karanci siyasa ta duniya, siyasa banza da ƙaryar siyasa suke yi. Eh, ai ya kamata ya sauka, ya daɗe. To in ya daɗe, ina ruwanka da ya daɗe? Ina ruwanka? Tunda yana nan yana ƙoƙari ga al'umma shi. Amma kawai mutane sun ka aza zanga-zanga, ai sai ya sauka, sai ya sauka, taskut bas, taskut bas, taskut bas, a shabu shabu akwa waridda mustahila. Kawai an ka ci gaba, an ka rikita muna wuraren karatu, an ka tadda hankalin jama'a da burin wai za a ji sauƙi. To waɗanda sun ka sauke Albashir hafizahullah, wallahi su ne Allah ya haɗa su faɗa su biyu. Amma yanzu kowa za ka ji sai ka ji ya ce talakawa yake son su huta, ya kamata duk masu yaƙin wa, kuma wallahi babu talaka. Kai ko talaka kai ake sawa ka je ka yi zanga-zanga don kana wawa nami. Ina 'yan siyasa kawai wanda ya yi maka wani abu kurun ansa, amma kada ka je ka kashe kanka akan wani. Wallahi baka isa in yi zanga-zanga a kanka, baka isa ba, tunda mai gida bai ce a yi ba. Don haka talakawa na ƙasar Nijar, ku yi haƙuri da shugaban da ya hau, ku yi mai addu'a Allah ya sa ya gama lahiya, wato Allah ya sa ya yi abin da Allah ke so. Amma wallahi duk ka shiga wani ya kira ka, in ma miliyan 5 ya baka, ka sani ko an yi zanga-zanga an ci nasara, shi miliyan biliyan 5,000 zai sata. Hauka kawai. A sunan malami da an bashi kujerar Makka an fara cin uba ne kenan, ana ta yi mai kazahi, ai mun yi mai kaza, bai da gode Allah, mun yi mai kaza, mun yi mai kaza. Shi sai kaga yana da fegi ya hidari.
Wanda fegin guda yana kai ka Makka sau biyar, babban guzuri, kuma kai yanzu ka ƙaramin guzuri ake baka. Duk abin da ake ci, ai malamai sun lalace, an dai lalata su. Waye mai malamai? Wa adda gidan ƙwarai? Wa an ka yadda ma ya gidan ƙwarai? Wane ne? Duk malaman Kebbi ka je ka bincika min wa adda babban mota lahiyayya ta ƙwarai wanda yake hawa. Da duk ya rena kawai sai ya ce wai malamai, malaman mi malamai? An baku mayunwata, yan kuwa, yan wahala. Me an kawa malamai? Menene? An dai basu yan kamfen kawai, amma ba abin da an ka tsina nan malami. Kawai an bashe su yara kawai, a kai su Makka su dawo su yi ta faɗa, an ba wani kujera ba a bani ba. Kan wannan shi ma sai wani ya ce ya juya tahiya, shi ma wani zai yi, wani zai yi. Kawai abin da shari'a ta buƙata, wa a sama, wa a sama, ba gwamna wanda ka sani ba, ka bi shi. In ya faɗo wani ya hau, ka bi shi. Kada ka wahal da kanka, wallahi kada ka wahal da kanka. Ka tsaya kawai, wanda duk Allah ya yabba shikenan. Ba yanzu ga gwamnoni ba, in yanzu yau an ka ce an kori gwamna wani, an kawo gwamna wani, shikenan, ya haƙuri, bi shi. Kada ka shiga kuwa, komi ba ka ganewa ba abin da za a kulla maka. Don haka mutane su yi hattara da zanga-zanga, tana tarwatsa ƙasa. Su 'yan ƙasar ta lalace, su wayannan da ke baku kuɗi don ku yi zanga-zanga, wallahi wasu suna da gida America, suna da gida a Ingila, suna da gidaje Egypt, suna da gidaje ina can ɗaya za su. Wani ma da an fara zanga-zanga zai kwashe ɗaya ne ya maishe su can, ya koma kusa-kusa ga headquarter ya tsaya. Da ya ji abu zai abin nan kurin ya ƙetara ya baku, a yi ta kashin ku. Wani ko janaza ƙwarai bai samu, suna sama sai an wanke ƙasa da ku sannan su dawo. Duk malamin da ke wa ɗan siyasa kuwa, bari ɗaya ka ga ƙarshen shi. Ɗan siyasa ka son ka, wallahi bai so. In kuma ba tsoro ba, a gwada min malamin da hadda mota ta ƙwarai a nan jihar Kebbi. Duk wanda ka gani ko ka ganta gudan babba, wallahi ƙarƙashin ta yan gaya ma rakakka ce. Rigima ɗaya ne, ai kuwa ma Allah ya tsine musu albarka, tsine musu duk, a tsine duk kunne. Ya mutumin da za a ba roba roba wannan ya abin nan a tanfa roba roba ya yi faɗa da wasu. Kawai in dai siyasa za ka yi, amma ka yi gwargwado, kada wani ya sa ka kuwa. Eh, kuma ba laifi ba ne ka ce wanda nake so saboda kaza da kaza da kaza da kaza da yi. Ko ka ji mutane na cewa wai eh malami ya sa baki ne cikin siyasa, ai bai dace ya shiga ba. Don me? Da ya ƙyale da duk guda ne, duk guda ne. Eh, wai saboda masu taimaka mai, su wa ke taimaka mai? Ina suke? Malami ka tsayu, wannan nake so kurun ya isa, amma zanga-zanga ka iya bakinka, wallahi ka iya bakinka. Allah ya sauwaka mutanen Nijar, Allah ya kare, Allah ya kare, Allah ya tsare, Allah ya isan muku ga abin da ba ku da ikon isan makanku a kan shi. Kuma mai gaskiya inda duk yake Allah ya taimake shi kawai. Wa yajuzu taqdimu listithna'i, ya halatta gabatar da istisna'i alal mustathna, yana nihin ya halatta a gabatar da mustathna akan mustathna minhu, wato sai mustasna ya zo sannan mustasna minhu ya zo. Abin da ake cewa mustasna, fasajadu illa iblisa, yanzu iblisa mustasna ne, mustasna minhu kuma shine wawul jama'a ɗin nan. Sajadu fi'lu madin mabniyun ala dhammati liittisalihi bi wawul jama'a inda al-basriyin, wa fi'lu madin mabniyun ala al-fathati al-muqaddarati ala ma qabla wawul jama'a, ala ma qabla ايش؟ Wawul jama'a. Wal wawu damir raf'in muttasilun barizun mabniyun ala sukun fi mahalli raf'in fa'ilun lil fi'li sajadu. Kuna fahimta? Mustathna minhu, wato abin toge wani abu ne ciki. Ai su ne mala'ikun, damirin ne na mala'iku ko duk sun yi sujuda illa iblis, sai dai shaitan iblis. To iblis shine mustasna. To law lam yakun fil qur'ani, in ba cikin qur'ani ba ya.